Kaka kashe.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawwa barista, ga ɗan jaridan yana kan layi yanzu.
Ok ta.
Yallaɓai.
Yawwa, aha, barista muna ji, yi mana bayanin halin da ake ciki, barista.
Wallahi halin da ake ciki dai daga nan jihar Bauchi, Alƙaleri Local Government, Gwana District. Muna fama da matsatsalin tsaro na 'yan kidnappers wadda sun shiga wurare kamar irin garin Gwana, Digare da kuma Yalo. A ciki dai shigansu Gwana jiya misalin ƙarfe 6 sun yi ɓarin wuta da jami'an tsaro, inda jami'an tsaron suka samu nasarar kashe aƙalla 'yan ta'adda mutum biyar, sannan su ma jami'an tsaron aka samu rashin rayukan mutum biyu. To shine ake ta yi kuma yanzu yau tun da gari ya waye babu wani jami'i a gwamnatance wanda ya shigo ƙasan. Al'umman ƙasan hankalinsu ya tashi sakamakon ɓarayin 'yan ta'addan suna ikirarin za su shigo. Hukuma kuma daga gwamnati babu, sai dai mutane gari kawai mai damar fita ya fita. Ake ta guje-guje, ba a san inda za a je ba kuma. Fitina dai ga ta nan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A Allah muke kuma a gare shi muke neman taimako.
Barista, kai barista ne na suna ko na aiki?
A'a, ni barista ne na suna, ba na aiki ba ne, saboda na fara karantar shari'a ne, amma dai ban kammala ba.
Barista, shin lokacin da ake abin nan kaji karar kamar harbe-harbe ko tashin hankali da aka yi?
Eh, ƙarar harbe-harbe muna ji sakamakon duka wuraren da na ambato makan nan kusan duka wurare ɗaya ne. Wurare ne na karkara, tsakanin wane da wane babu nisa, sai dai kawai an bambanta da sunaye. To dole in an shiga wani wuri za ku ji daga ƙara zuwa mutanen wannan wurin, za ku ga suna ta fitowa suna zuwa wuraren da ba a shigo ba. Wuraren da ba a shigo ɗin ba su ma suna ɗarɗar sakamakon babu wani jami'i tsayayye wadda sun tsaya. Ɗan dama dama ma cikin garin Yalo akwai jami'an namu na cikin garin Yalo, su suna ɗan nasu ƙoƙari, su kuma yawan su ya gaza.
Wannan akwai wannan hanya ta daga Alƙalerin nan da ake ratsewa babbar hanya. Wannan hanyar dama na daɗe da ji cewa ba a bin hanyar. A lokacin an ce akwai su kamar 'yan fashi ne ko ɓarayin a wannan yankin.
Eh, akwai hanya wadda daga cikin garin Alƙaleri za ta biyo ƙauyukan su Fale, su Mai Ari, ta gangaro ta haɗu da Fito, inda nan ne junction ɗin Gwana District ɗin. Wannan hanyar ita ma tana da mugun tsanani, da zaran ƙarfe 3 ya yi kowa yana tsoron bin wannan hanya, amma da safe ana ɗan iya ɗan tafiye-tafiye, amma da zaran yamma ta yi ana tsoron bin wurin sakamakon hanyar ma ana iya tare mota ɗin gurungun a kori mutanen ciki.
A cikin waɗannan ɓarayin su ne waɗancan na shekara da shekarun da suke wannan satar, ko da alamu akwai wasu da suka shigo daga wani waje?
Gaskiya ɓarayin nan bisa ga alamu kawai ɗinkin nafas ne waɗanda da a baya can kawai su ɗin suka dame mu, Allah ya kawo sauƙin yanzu kuma su ɗin ne suka sake suka motsa yanzu a yanayin don iyaka bayani.
Barista, abin da yake nufi fa babu wayansu baki, alaman wayansu baki da suka karu wanda kai kana ganin ƙarfin abun shi ya tsawo ƙarfin abun ya daɗa tasdara haka.
Eh, akwai ƙaruwansu sakamakon yanayin labari da ake bayarwa na daba inda suke ajiye waɗanda suka ɗauka. Wurin ya ƙaru, sun samu isassun makamai, yawa ta ƙaru, akwai bakin fiska wadda ana tunanin ba ma 'yan ƙasan wannan wurin ba ne, kamar hayan aka ɗauko ko kuma sun tafo daga wani wuri ne.
Dama abin da yake so ya ji kenan.
Eh, barista, ka kamar hayar su aka ɗauko, wani nazari kai, me kake nufi?
A'a, ba wai haya ake nufi wasu ne suka ɗauki, dole ita shi ta'addanci daman ƙungiya ne ai wa'inda su suke haɗawa kansu. So kuma bisa ga alamu kaman akwai waɗanda ake raɗe-raɗi an kama su a baya wanda suna cikin wannan yanayin ta'addancin, an kama su kaman an cin musu. To ana tunanin yaran su ne suka ga wannan wurin, su 'yan ta'addan wurin sun yi kaɗan.
Sai muke tunanin suka nemo wasu 'yan ta'adda daga wasu wurare wanda mu ba za mu iya kiran wani wuri guda ɗaya za a ce daga gari kaza ba. Sai dai an ɗauko sun samo kamar ƙaruwa ne ko taimako aka kawo musu domin su cimma ƙasa.
Idan da zan yi wata tambaya, shin mutanen nan akalla an ce an kama wani mutum ɗaya daga ciki ko wasu da aka taɓa gani. Ki ka taɓa gani ɗaya daga waɗannan miyagun mutane?
A ɗaya daga cikin waɗannan miyagun mutane ni Allah bai taɓa haɗa ni ido da su ido gani ga su ba. Sai dai kawai tsoro da aka saka mana, kuma yanayin kana zaune an kama na kusa da kai wani na wani ƙauye wadda ka san shi ya san ka, abokin kasuwanka ne ma watakila. Wani kuma ka san shi dalilin kana ganin sa a wurin kasuwanci, sai ka ji an ce wani an ɗauke shi, ko an zo gidansa an ɗauki iyalansa, ko an zo ba a same shi ba ya gudu. To wannan tsoron shi yake sa wasu da ana gama kamar masu dama ne, amma yanzu fitina sai ta yi yawa, ya kasance ko baka da shi ma dole ka gusa, saboda abun ya zama kamar akwai madakin gobara.
Idan mutanen, shin kama mutane kawai suke, suna kama mutane su nemi kuɗin fansa ne ko har ta'addanci suna su shigo gari su yi sata su yi kisan gilla?
irin wannan In suka shigo cikin gari ba sa ɗauka, akwai wuraren da suka shiga suka ɗauki dabbobi, amma kusan bai wuce wuri ɗaya zuwa biyu ba. Duka sauran wuraren in sun je mutane ne suke nema. Idan aka neme ka aka yi harin wane za a je a ɗauke shi, in ba a same shi ba aka samu jininsa ko yayansa ko babbansa ko ɗansa ko matansa, sai a ɗauka a madadinsa. Kuma yanzu ba sa ma neman wani fansa na batun a ba su kuɗi, tara mutanen kawai suke yi. Babu duk wanda aka ɗauka, babu wani labari takamaimai na an fara ciniki ko kuma na an daidaita za a kai musu kaza a sake shi, babu wani guda ɗaya. Kawai da an kama shi kenan, sai dare yayi ko kuma sai in sun raina wuri kawai za su shige shi a kowane lokaci su sake ɗauka su je su sake ajiyewa.
Waɗanne al'ummar wannan yankin Gwana ɗin da sauran wajaje su Yalo da sauran, waɗanne mutane ne, waɗanne irin al'umma ne ke zaune a wajen?
Mutane al'umma da ke zaune a wurin Hausa Fulani ne. Hausa Fulani, idan na ce maka Hausa Fulani, akwai yarurruka da yawa wadda Hausan ta cinye su, wasu yarurrukan Fulatancin ta cinye su, dole kawai za mu kira wurin Hausa Fulani.
Shin waɗanda suke satan nan suna ware wasu da suke sacewa ne saboda ƙabilarsu ko addininsu, ko kuma duk wanda tsautsayi ya faɗa kansa kawai shi kenan?
Wannan abu babu wani wadda ake warewa. Kamar yadda na faɗa ma a baya, da ana tunanin ma iya masu ɗan dama dama ko masu arzikin wurin ake ɗauka, to yanzu ba su bane. Kowa kawai in ta zo in ta shawo ta kansa kawai za a iya ɗaukansa. Abun ya riga ya zama masifa, ba a ware wani category, wani mutane ko kuma wani nau'i ko wani jinsi na wani kala daban ba. Duk wanda aka samu kawai za a iya ɗaukansa, shi yasa kowa mafitansa yake nema, kawai fita ake ta yi.
Kai barista, kai wace kabila ne kai?
Ni kabilan Hausa ne.
Kai ba Hausa ne gaba da baya.
Ai kamar yadda na faɗa maka, yankin Hausa Fulani, in kai mutum gaji ya ce shi ba Haushe ne, to ba za ka rasa shi da nasaba na Fulatanci ba. In mutum ba Fulatani ne, ba za ka rasa shi da nasaba na Fulatanci na Hausanci ba, saboda arewacin mu abun da ka sani ne muna auratayya tsakani.
Akwai wasu da suke yayata farfaganda ko in ce labaru a yanar gizo da suke cewa 'yan ta'addan nan Fulani ne kuma Hausawa kawai suke sacewa. Kai me ra'ayinka kan wannan?
A'a, ni a gaskiya a yadda na fuskanci wannan alƙibla tamu, babu wata ƙabila guda ɗaya da za a ware ta a ce ita ake ɗauka ko kuma ƙabila guda ɗaya ce take wannan ta'addanci. Iyaka dai kawai fitina ta addabi ƙasa. Sai dai a kawo mana ɗauki daga jami'an tsaro zuwa addu'o'i da manyan shugabanni na ƙasa.
Yawwa, a ƙarshe barista, mataki ɗaya ko biyu me ya kamata ba da shawara me kake ga ya dace a yi saboda samarwa al'umma zaman lafiya a wannan yankin?
Ni shawarin da zan bada na farko, mu mutanen al'umman Gwana, Futuk, Yalo, Diga da muna buƙatan jami'an tsaro wadda za su zo kayin mu suna yawo suna ba mu haƙuri suna ƙoƙarin tare wannan ta'addanci. Shine abun da muke fara buƙata, saboda mu yanzu abun da yake razana mu, ba abu wani ɗauki ko wani tallafi daga gwamnati wadda gashi nan yau abun da aka yi an zo domin a bi kadunmu, babu shi. Shi yake ƙara razana mutane, suke ta gudu suke ta barin ƙasa saboda babu wani ɗauki da aka kawo mana daga gwamnati. To shawaran da nake nema yanzu, muna roƙon gwamnati da ta tallafa mana da jami'an tsaro. Bayan jami'an tsaro sun zo kuma, mu mutanen ƙasan akwai shugabanninmu na gargajiya, a haɗu A ta addu'o'i, a miƙa wa Allah al'amarin, Allah zai yaye lamarin.
Na'am. A jami'an tsaron nan, shin sojoji zai ne ake so ko 'yan sanda da 'yan banga da sauransu?
Jami'an tsaron nan kusan babu wani kalan da ba masu, saboda ita wannan abun kusan yanayin satan da yanayin ɗaukar mutanen da ake yi yana buƙatar ma farin kaya wadda ba a san ma waye ba ne zai zauna cikin al'umma, wataƙila jin a cikin furuci da yanayin koyarwansa da aka bashi na aiki zai iya fahimtar wani mutumin da baya da gaskiya a cikin al'umma. Sakamakon idan ka ce soja, soja mafi yawa an san shi a dawa, an san shi a fagen fama. To in ka turo shi shi kaɗai, shi fa sai in ya gani ne zai yi. Amma idan akwai wata hukuma ta farin kaya tana cikin al'umma, duk wani gurɓatacce ita kuma daman a kan shi take kiyo, cikin hikimomin su na hukuma za su zaƙulo irin waɗannan mutane. Da kuma su jami'an tsaro na sojojin su kuma akwai wayanda ana ikirari suna wani wuri, in aka ji wani labari ana tarewa. Kusan ba wata jami'a na tsaro da ba ma buƙata a wannan yanki.
Na'am. A wato wajen da yana da wani daji ne da waɗannan mutanen kenan ke zuwa su goya bayan sun yi ta'addancin su.
Eh, ƙwarai akwai daji, saboda daji muna da daji na Yankari kuma muna da daji na Madan. Duka dajuka ne wa'inda daji na Madan yana kan iyakan Taraba, Bauchi, Plateau.
Eh, sai kuma ato yana da bambanci da dajin Yankari kenan inda ake da namun daji.
Eh, za a ce yana da bambanci sakamakon shi dajin Yankari kusan duka ɗungurungun mafi yawansa yana cikin jihar Bauchi ne. Bai wuce ɗan harcensa ko ɗan wani sihiri ba ne ya mannu da wannan jejin Madan ɗin.
Jejin sunansa kenan jejin Madam?
Eh, mu kan dai haka mu yara da haka kawai muka san jejin. Ba mu san wani suna da muka sani ake kiransa da shi ba face jejin Madam.
Wataƙila wata madam ne da daɗewa ta yi dajin kenan.
Eh, ta iya yiwuwan haka, amma bani da tarihi a game da sunan.
Barista, mu kan mu rufe da wannan, idan mutane ka ce suna ta guje-guje, ina suke tafiya to?
Mutane da suke gurguje mafi yawa waɗanda Allah ya yi wa alfurman suna da 'ya'yansu ko wasu 'yan uwansu a cikin garuruwa kamar irin manyan birane, tunda mafi makwabciyar jihar mu Gombe ne. Akwai kuma irin ko Bauchi ko Adamawa, wasu sukan shiga wannan wuraren. Wasu kuma sukan tafi ne ba su san inda za su je ba, ko kuma mutum yakan bar ɗan ƙauyensa da ya fi ya shiga ɗan garin da ya fi nasa.
Wato dai ma'ana wannan yanki yana tsakanin jihar Bauchi da Gombe kenan.
Wannan yanki ƙwarai yana tsakanin jihar Bauchi da Gombe ne, don kusan hada-hadan kasuwanci ya ta'allaka a Gombe ne, amma harka na siyasa da yanki muna ƙarƙashin jihar Bauchi ne.
Eh, shin kuna alaƙa da yankin nan na Kolmani da ke ko yankunan nan da ake cewa suna da man fetur?
Eh, muna alaƙa kuma mun ɗan yi nisa da su. Wannan hanyar labarin da na faɗa maka tun a baya, hanyar da ta biyo Fali Mai Ari ta shigo Fito, wannan hanyar ne hanyar Kolmani inda ake samun wannan ma'adani na man fetur. Mu kuma wannan hanyar ne za mu bi mu shiga local government capital ɗinmu na Alƙaleri. Wannan hanyar za mu bi mu tafi jihar mu Bauchi.
Wato duk fitinan nan dai tana faruwa a nan ƙauyukan ƙaramar hukumar Alƙaleri ne.
Dukkanta a ƙaramar hukumar Alƙaleri ne abun yake faruwa.
Ya yankin Kirfi kuma ba abun da lafiya ƙalau yankin?
Eh, yankin Kirfi gaskiya ba su da wannan matsalan a ta nan dai ta wuraren mu da labarin da muke riƙe da shi. Sai dai sha'anin yau kuma wuri yana da yawa.
Shikenan. A barista, za ka yi faɗa mana cikakken sunanka?
Sunana Awwal Babangida.
Awwal Babangida. Shin a cikin Alƙaleri kake da zama ko wani kai ma cikin ƙauyukan nan kake?
Ina nan cikin ƙauyukan nan, ina nan cikin garin Yalo.
Shikenan. A Malam Awwal, mun gode, Allah ya kawo mana mafita. Za mu ya bakin ƙoƙari wajen bayyana wa duniya da hukumomi wannan halin da ake ciki, insha Allah kuma za a samu maslaha.
Amin, amin. To madalla, Allah ya saka da alheri.
Na'am. Allah Abubakar.
Eh, ɗan jarida.
Yawa.
Eh, ya gai ne.
Malam Abubakar, a rufe mana, ya kamata masu sauraro ma san ko kai waye ne, dan bayyana mana kanka da kanka mana.
Sunana Abubakar Aliyu Majidaɗi daga jihar Bauchi, Alƙaleri Yalo. Mazaunin Abuja.
To ai Abubakar, kai kaga kusan yan uwa ne suke ta bugo ma waya suna ta ma ƙorafi, kai kan kada Tare da manyan mutane kana cikin Abuja.
Ai ɗan jarida, ai wannan tarayya ta tashi tarayya ta gaibu, tun da ɗan uwanka suna cikin bala'i, kai ai ba ka kwanciyar hankali ko.
Allah ya ba mu zaman lafiya, Malam Abubakar.
Amin don soyayyar wai.